Tabbas.
Sai na Ali ke cewa wani ya zo ya tambaye shi, ya ce lokacin da Abubakar yake mulki muna zaune lafiya, Umaru lafiya, Usmanu lafiya, amma zamanin ka rikici ya yi yawa, yaƙin basasa ya yi yawa, rigingimu sun yawa. Muna da ɗanka ce gaskiyar ku, lokacin Annabi wahayi ake masa, in ku abu na shawara ne irin mu yake magana da mu, muna da ilimi, muna da tsoron Allah. Abubakar yana aiki da Qur'ani, yana aiki sunnan manzon Allah, in abu ya kama shawara irin mu yake nema, muna da ilimi, muna da tsoron Allah. Haka Usmanu, zamani na ku irin ku na samu, ba ku da ilimi, ba ku da tsoron Allah, ba kun shiru ba. Law sakata man la ya'lamu artaba al-khilafu. Duk inda ga jayayya ta kaure, to akwai munafikin da bai sani ba ya ce ya sani, ya ki shiru. Law sakata man la ya'lamu lartafa al-khilaf. Da dai wanda bai sani ba ya shiru ya ce bai sani ba, kamar ni da ban iya jirgin sama ba, ban iya kera mota ba. Na faɗa ban iya ba, kuma ban iya ba din, ban iya likita fiye da mutum ba. Amma na san Qur'ani, alhamdulillah. Don wanda suka san Qur'ani sun ce mini gangaren a wani lokaci, sun ce mini goni a wani lokaci. Na san Qur'ani kuma na san tafsiri, malaman tafsiri sun ce na san tafsiri, amma abin da ban sani ban san shi ba. To amma da kowa in an tabi abin da bai sani shiru zai yi, da komai ya tafi daidai. Amma shi musulunci yana da hawa guda 10. To kana hawa na ƙasa kana zagin na sama, ba kai shi ya san inda ya barka, kai ko baka san inda ya je ba. Ga hawa.